Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'umma, barkanmu da yau, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai matuƙar muhimmancin gaske. Wannan bidiyo ɗin namu ya wato yana da matuƙar muhimmancin gaske ga duk wanda yake mu'amala ta editing ɗin bidiyo, ko kuma yake amfani da channel, ko ma yake amfani da kai, duk wanda yake amfani da wani abu wanda yake da alaƙa da wata manhajarsa. To wannan bidiyo ɗin na san zai burge shi sosai. Ba komai za mu yi bayani a ciki ba, illa iyaka na san za ku ga musamman a cikin ko watan nan zan ce ko 'yan watannin nan, za ku dinga ganin videos ɗin da muke ɗora, za ku dinga ganin wani intro wanda yake za ku ga yana juyawa, intro na wannan channel ɗin da kuke gani. To shine za mu nuna muku insha Allah yanda za ka irin wannan intro ɗin ko kuma wani kalar intro ɗin. Da haka insha Allahu rabbi ku ci gaba da bi wannan channel ɗin, insha Allahu za mu nuna muku wannan intro ɗin yanda za ka yi kai ma ka haɗa shi da wayar ka ba da wayar wani ba. Sannan kuma kamar yadda kuke ganin namun intro ɗin nan, wasu yana burge suna mana ta tambaya wai ya ake yi, ya ake yi. So da lalle mu ma ba mu iya ba, so amma daga baya alhamdulillahi mu ma mun koyi yanda ake yin sa. Shine ma dalilin da yasa na ce to akwai buƙatar, tunda mutane suna ta mun tambaya akan yanda ake yi, na ce insha Allahu rabbi zan yi bidiyo in nuna muku yanda ake yin sa. Da haka insha Allahu yana da matuƙar muhimmanci ka koya, kuma za ka iya yin wanda ba irin namun nan ba, kala kala, sai wanda kake so, kuma cikin sauƙi ba tare da ka sha wahala ba. Da haka insha Allahu a cikin wannan bidiyo ɗin zan nuna mana. Kar ku ga bidiyon kamar yayi tsayi, duk da ma na san ba zai tsayi ɗin ba, to amma dai insha Allahu ku bi bidiyon a hankali daki daki. Insha Allahu zan nuna muku yanda za ku haɗa irin wannan intro ɗin cikin sauƙi a wayar ku ta Android, kamar yadda mu ma namu a waya muka yi. To insha Allahu rabbi zan nuna mana yanda za ku yi irin wannan intro ɗin da ma wani wanda ba irinsa ba, kala kala. Insha Allahu rabbi zan nuna muku yanda za ku yi wannan. Ina fatan wannan darussukan da muke gabatarwa suna burge ku sosai. Kamar koyaushe dai da Allah muna roƙon wanda suke sabbin zuwa ne da su danna mana alamar subscribe, sannan su danna alamar ƙararrawa domin sanar da su sabbin bidiyo da zarar mun ɗora. Amma dan Allah kar ku manta ku danna alamar liking, ku danna mana alamar liking dan za mu gane cewa bidiyo ɗin yana burge mutane ta wannan hanya ɗin. Mun gode sosai, ku biyo bidiyon daga farkonsa zuwa ƙarshe kamar haka insha Allah.
Yauwa, alhamdulillahi, kamar yadda na yi muku bayani cewa yadda za ku haɗa intro irin wanda kuke ganin muna sawa a wannan channel ɗin, da ma wasu kala ɗin daban-daban wanda mutum zai iya yi ya sa a channel ɗinsa. To a cikin wannan bidiyo ɗin za mu nuna yadda za ka yi. Ko da ba kalan namu kake so ba, so akwai kala da yawa wanda sai ka zaɓi kalar da kake so ka haɗa, wanda kuma insha Allahu a cikin wannan bidiyon zan muku filla-filla. Amma dan Allah abin da nake so ɗaya ne kafin mu shiga cikin bidiyo. Duk wanda wannan bidiyon ya burge shi, da Allah ya yi mana sharing, saboda na san zai burge mutane sosai. Ya yi mana sharing, kuma kada ya manta ya danna liking. Idan farkon zuwansa ne, ya danna mana alamar subscribe, saboda bidiyon ya kai inda ya kamata ya kai. Ta wannan hanyar ne za mu gane cewa ana son bidiyo ɗin da muke gabatarwa. Musamman wanda suke da channel, na san wannan bidiyon zai matuƙar ba su sha'awa sosai. Shi ya sa na ce to zan yi ƙoƙari duk yanda ake yin sa ni ma in koya da kaina in yi muku bidiyo a kan shi. Don haka alhamdulillahi na iya yanzu, kuma zan nuna muku yanda za ku yi. Abu na farko, za ka buɗe datar ka kamar yadda kuke gani. Idan ka buɗe datar ka, za ka zo ka shiga cikin browser da kake amfani da ita, ta Chrome ne ko kuma ta Google ne kamar nan gurin, ko ma dai ta ina kake shiga, to za ka iya shiga kai tsaye. Sai ka zo, misali mu bara mu shiga ta nan wurin, sai mu shiga kamar haka. Idan ka shiga nan gurin, ga abin da za ka rubuta nan, na ajiye muku shi a gefen wannan bidiyo kamar yadda kuke gani. Wannan abin za ka rubuta. Idan ka rubuta wannan kamar haka, sai ka shiga kai searching kamar haka. Kun gan shi nan, sai kai searching kamar haka. Ok, ya fito, ban san me dalili ba. Yauwa, so in Idan ka rubuta, bara sake rubuta ne ya ɗan .com, to za ka searching ɗin. Idan ka searching kamar haka, zai kawo ka nan. Nan zai nuna maka bidiyon da aka yi creating da kuma adadin waɗanda suka yi wato amfani da, wato waɗanda suka yi rijista kenan. Za ku ga dai gashi nan a nan, ba sai na yi muku dogon bayani ba. Idan ya nuno maka nan, in kai ƙasa kamar haka, za ku ga cewa ga wasu videos ɗin nan daban-daban. Za ka iya shiga nan gurin don ka zaɓi wani bidiyon, duk da cewa a nan na san akwai wanda suke na kuɗi ne, sai an biya kuɗi. To amma mu yanzu za mu nuna muku cewa wanda za ku yi amfani da su ne na free, saboda ƙa'idar su sai an biya kuɗi ne zai yi. So abin da za ka yi, sai ka zo nan gurin, za ku ga ga hoton ɗan makulli a tsakiyar nan gurin kamar yadda kuke gani, sai ka shiga kan nan gurin kamar haka. Idan ka shiga kamar haka, duk da na san bai shigu ba, za mu ƙara shiga kamar haka misali. Yau idan ka shiga kamar haka, zai kawo ka nan gurin ne. Na farko za ka ga ga gurin da za ka ɗora Gmail ɗinka idan akwai Gmail a kan wayarka kenan. Idan kuma ba ka da Gmail ko kuma kana da buƙatar ka sake rijista ne, so ga gurin da za ka shiga nan, za ka iya sake sabuwar rijista, wato ka buɗe email ka yi rijista da shi. Nan kuma za ka iya sa email ɗinka a nan, nan ka sa password. Idan kuma kana da shi akan wayarka, to kai tsaye za ka iya zuwa nan gurin. Kun gan shi nan gurin, sai ka shiga nan gurin kamar haka. Idan ka shiga haka, zai kawo ka nan, zai nuno maka Gmail da suke kan wayarka ko da guda nawa ne. Idan guda ɗaya ne ma, to za ka zaɓi Gmail ɗin da kake so ka yi rijista da shi. Idan ka zo ka zaɓa, sai ka zo nan gurin. Misali mu bara mu ɗauki wannan Gmail ɗin misali, sai ka taɓa kan Gmail ɗin. In ka taɓa, zai searching kamar haka. To kamar yadda kuke gani, ni a yanzu kamar na yi rijista ne tunda na ɗora Gmail ɗina. Sai ka yo ƙasa, in ka yo ƙasa misali, idan ka yo ƙasa kamar haka, za ka ga ga wasu videos nan, za ku ga ga wasu videos nan gurin, za ku ga ga su nan kala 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 ne. Wannan mafi yawansu na free ne, duk da cewa akwai na kuɗi a cikinsu. To amma dai misali mu yanzu bara mu duba wanda muke so mu yi misali. Misali yanzu ga wannan na farkon kamar yadda kuke gani, bara in shiga kan shi kamar haka ku gani. Kamar yadda kuke gani, kun ga yadda wannan ya nuna irin design ɗinsa. Yauwa, kamar yadda kuke gani, kun ga yadda yanayin shi design ɗin wannan ya nuna. Bara ya sake yi sau ɗaya ku ga yadda yake. Kuna ganin shi ko? Duk da cewa na san za ku gan shi ya yi ƙarami, amma dai ga shi nan dai haka. So shi yanzu kamar wannan yadda kuka ga an yi rubutun nan, to kamar haka za ka rubuta sunan channel ɗinka. To amma yanzu misali mu za mu je mu wato mu creating ɗin wannan ne. So abin da za ka yi misali, bari in ɗan yi baya kaɗan ɗan nuna muku. Idan ka zo kan bidiyon da kake so, kamar yadda kuke ganin ga videos ɗin nan da yawa, to in ka zo kan wanda ya ma, ka shiga ka gani wanda ya ma. To yanzu misali mu ƙaddara cewa wannan na farkon shine ya mana, sai mu shiga kamar haka. In muka shiga kan shi, kun ga zai buɗe nan gurin, zai zama ya buɗe nan gurin yana tafiya. To abin da za mu yi, sai mu dawo daga nan ƙasa, kun ga nan gurin, sai ka danna nan gurin. Za ku ga zaɓuɓɓukan waya guda biyu ne, to wannan za ku shiga, sai ku shiga kamar haka. Idan kuka shiga haka, kun ga sun ce dole za a sa hoto saboda wannan mai hoto ne. Akwai wanda yake mai hoto, akwai kuma wanda yake ba shi da hoto. To wannan mai hoto ne, sai ka zo nan gurin, sai ka danna upload na image ɗin wannan kamar haka. In ka shiga, za ka lalumo hoton. To yanzu mu misali za mu yi, kun ga ba zai yiwu a ce ba za mu ɗauko kowanne irin hoto ba mu sa ba. Za mu duba kawai mu ga wane hoto ya kamata mu sa, ko da ba shi da alaƙa da channel ɗin tamu. So za ka iya shiga dai, ga shi nan, za ka iya lalumowa ko da a cikin kan wayarka ne. Amma yanzu misali bara dai mu je Mu lalumi wani wanda yake cikin wayar mu. Bara mu lalumo misali na channel ɗinmu, ko da guda ɗaya ne a gurguje. Za mu lalumi na channel ɗinmu ne, sai mu ɗora shi, mu yi misali da shi don ku ga yanda zai bada design ɗin da zai bada. So gaskiya namu ma ya yi nisa sosai, ko kuma na wuce su a can baya ma, kuma na wuce su a nan har ila. Yanzu misali ga wani nan namu, bara mu ɗora kamar wannan misali. Kamar yadda kuke gani, gashi nan na ɗora shi, na danna kan shi. Kamar yadda kuke gani, gashi nan na ɗora kan shi kamar haka. Wannan kira ne aka yi mun. Kamar yadda kuke gani, na ɗora image ɗin, hoton wannan, gashi nan. Za ka iya ka goge shi in bai maka ba, to amma wannan mu yayi mana, sai mu danna a good ɗin wannan. So wannan gaskiya ba zai ba mu wahala. Bara mu je mu lalumi wanda kawai rubutu za mu yi, wanda kawai kai tsaye ba mai hoto ba, zai fi mana sauƙi. So yanzu misali bara mu lalumi wannan. Kiran ya yi over, shine ma ina ga ya ba mu matsala. To yanzu misali bara mu shiga wannan, shi ma na rubutu ne. Kamar yadda kuke ganin shi, wannan kun ga na rubutu ne. To bara mu shiga kan shi, duk da ina tsammanin kamar na kuɗi ne ma, ko da yake ba za mu shige, bara dai mu lalumi wanda yake na kyauta ne, na free, wanda zai ba da natija. A wannan kun ga na free ne. To bara mu shiga kan shi kamar haka misali. Idan muka shiga kan shi kamar haka, so za ku ga gashi nan kuma zai zo haɗe da sautin shi ne. To yanzu mu ƙaddara cewa wannan shi za mu yi amfani da shi. Sai mu zo nan gurin, sai mu shiga nan gurin kamar haka. Kun ga inda na shiga ƙasan nan ko wanda kamar yadda nuna ɗazu. To wannan ma ya yi yawa gaskiya, wannan rubuce-rubucen ya yi yawa. Afuwan dai, kar ku gaji da Allah. Bara ɗan yi baya, akwai wanda ya kamata mu ɗauka mai rubutu biyu. Ga wani nan, kun gan shi wannan kamar wannan. In ka shiga kan shi kamar haka, musamman wanda suke amfani da labarai, wannan irin nasu ne. Kamar yadda kuke gani, za ku ga irin design ɗin da zai bada. Kun ga yadda zai ke yi ko? To duk dai za ka zaɓi wanda kake so ne dai. To gashi nan za mu shiga nan ɗin dai kamar yadda muka yi ɗazu. In ka shiga, to sai ka zo nan gurin, sai ka rubuta abubuwa kamar misali ga a nan za mu rubuta, da yake rubutun uku ne. Misali a nan gun bara mu rubuta editing misali. Misali bara mu rubuta editing, nan kuma sai mu rubuta Ken Hausa misali. Misali Ken Hausa TV. A nan na biyu kuma sai mu rubuta YouTube channel misali. Kamar yadda kuke gani ga nan na rubuta. To za ka zo nan ƙasa, in kana da wani audio da za ka canza ƙarar tasu ba ta maka ba, to za ka iya canza ta hanyar danna wannan add audio. To amma ba mu da buƙatar canja wannan. Za ka zo nan gurin kamar yadda kuke gani nan gashi 360. To amma dai za mu shiga wannan babban don zai fi kyau, zai fi fitowa sosai. In ka gama sai ka zo ka shiga nan gurin, sai ka danna shi kamar haka. In ka danna zai kawo ka nan gurin, sai ka zo nan sama kamar yadda kuke gani, za ku ga ga ID number nan a nan gurin. To amma dai nan za ka shiga wajen blue ɗin nan, sai ka danna kamar haka. Zai kawo ka nan gurin, sai ka yo ƙasa kaɗan, sai ka yo ƙasa kaɗan. Za ku ga gashi nan yana ta searching ne shi wannan bidiyo ɗin da muke so mu ɗauka. Kun gan shi nan, gashi nan. To yanzu ya gama searching, yanzu sai mu shiga mu clicking a kansa mu ga abin da muka rubuta ɗin. Misali kamar yadda kuke gani, kun ga gashi nan ya kawo editing, sai ya kawo hash. Kamar yadda kuke gani, bara ya kammala. Wannan kiran ne yake katse mana.
Yawan matsala. To kun ga kamar yadda yake, kun gani yadda yake juyawa. To wannan hanyar za ka kai ma ka ƙirƙira. Bayan ka gama da nan ɓangaren, sai ka zo nan gurin. Idan rubutun wancan da kai ka ga bai maka ba, za ka iya yin editing a nan gurin. Ka edit ɗin rubutun, ka canza abin da kake so ya zama ya kasance. To sai ka shiga nan gurin, sai ka shiga kamar haka. Ka danna, ok, sorry. In ka gama, ba nan gurin za ka shiga ba, sai ka zo nan gurin. Nan gurin kun ga wannan ɗigo-ɗigon guda uku na nan gefen? Ok, na buɗe ƙara ku. Kun ga wannan ɗigon guda uku, sai ka shiga kan shi, zai nuna maka gurin download. Kun gan shi nan, sai ka danna download kawai kamar haka. To yanzu haka yana tafiya cikin kan wayar mu kai tsaye, da yake ba shi da nauyi. Yanzu za ka iya fita kai tsaye, za ka je ka shiga cikin inda in kai download ɗin bidiyo zai je. Misali, bara mu fita kai tsaye kamar haka. In muka fita, za mu je mu shiga cikin MX Player kamar nan gurin kamar haka. Misali, in muka shiga, sai mu duba ina ne inda download yake, kamar nan gurin. Kun gani, misali gashi nan, za ku gan shi sabo, gashi nan guda ɗaya a ciki. To in muka danna kamar haka, to za ku gani gashi nan yadda ya nuno mana cewar ya yi kuma ya yi kyau sosai. To don haka kuma za ku iya yin kamar wannan. Bari in ƙara kunna shi ku gani. Za ku ga gashi nan ya yi kamar yadda kuke gani. To kuma za ku iya ƙirƙirar wanda kuke so ku shiga wannan cike-ciken duka da muka yi, kuma ku yi. Da haka da Allah wannan bidiyo ɗin na san zai burge ku sosai. Da Allah wanda ya san bidiyon nan ya burge shi, da Allah ya daure a yi mana sharing ɗin bidiyon nan, kuma kar ya manta ya danna alamar like. Ya danna alamar like ba don komai ba, don ya zama bidiyo ɗin ya je inda ya kamata ya je. Ina fatan duk wanda suke da tambaya akan wani abu za su yi mana cikakken bayani don mu ba su amsa. Kamar yadda kuka gani, wannan wani bawan Allah ne mun tambaya, kuma insha Allahu dai ina ga burinsa ya cika tunda wannan bidiyo Allah ya ƙaddara yau ya fita. Da haka insha Allah muna godiya da bibiyan mu da ake. Da wannan nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.